Da ya damu da shi ya sa ɗanshi a makaranta, ya kasance yana cin jarabawa, ya kware a lissafi, ya kware a turanci, ya kware a chemistry da biology, ya iya physics, ya yi menene, ya cinye. Amma ahalari, ishmawi, arba'un hadis, juzu'u tabara, juzu'u amma, taimama, zikirin safa, zikirin yamma, duk babu ruwan shi da wannan. To wannan ƙarshen hasara kenan. Kana gina gangan jikin ɗanka ne, ba ka gina ruhinsa. Ginin ruhinsa, ginin ransa, ginin zuciya shine gini na imani, gini na addini. Ginin gangan jiki shine gini na sana'a din, gini na boko, gini na noma, gini na kiwo, gini na dukkan wani abin da za a yi dan a rayu. Wannan ginin gangan jiki kenan. Yanzu kai ka zama hidimar gangan jiki kake yi, baka hidimar ruhi, wanda ruhi kuma shine rai, kuma shine dan adam din gaba ɗaya. Saboda haka ƴaƴa amana ce, ƴaƴa fitina ce. Saboda haka lalle mutum ya ƙoƙarin kiyayewa. Idan mutum yayi nashi ƙoƙari, ya karantar da su, yayi ƙoƙarin tarbiyyantar da su, amma sai suka kangare, suka fanɗare ba da sakacinsa ba, to wannan Ubangiji ta Allah ba zai kama shi da wannan ba. Da akwai waɗansu ma daga cikin annabawa ƴaƴansu sun fanɗare, amma ba sakacin annabawan ba ne ba. Annabi Nuhu ɗansa ya fanɗare, ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin, zo ka hau jirgin ruwa tare da ni mu tsira. Yace a a, sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Kaga kan garewa mahaifinsa. Kaga nan ba za ka ce ba annabi Nuhu ya yi sakacin tarbiyya ne, a'a, ya yi iyakacin nashi ƙoƙari, amma abin da ya faru shine ka'idar yukhrijul hayya min al-mayyiti wa yukhrijul mayyita min al-hayyi ne ta haukan dan tun fil azal, sai ya kasance ya tabe. Abin da ake magana akai shine ya zanto sakacinka ko sakacinki game da ɗanka ko game da ƴaƴanki, to wannan shine Allah zai kama ka da shi ko ya kama ki da shi. Amma in kayi naka ƙoƙari, to ka riga ka fita har gaban Allah. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna wa anna Allah indahu ajrun azim. Sai Allah ce:
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Ubangiji ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, in tattaqullaha, in har kun tsara dokokin Allah, kun sanya hijabi tsakaninku da azabar Ubangiji, ya ja'al lakum furqanan, to Ubangiji ta'ala zai sanya muku mafita, shine furqan. Wato malaman da suka yi wannan fassara sun alakanta wannan aya ne da ayar da ke cikin suratul talaq ko kuma suratul nisa'i sughra, wato da Ubangiji ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Nan ma in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan, yani makhrajan. In har kun tsare dokokin Ubangiji, kun kiyaye dokokinsa, yaj'al lakum furqanan, zai sanya muku mafita daga cikin kowane irin kunci da za ku iya samun kanku a ciki. Wa yukaffir ankum sayyi'atikum, sannan kuma zai kankare, zai suturce sayyi'atikum, laifukanku, wa yaghfir lakum, kuma ya muku gafara. Lafazin takfiru sayyi'at da wato shi madda ta kafara, duk inda take a cikin larabci ko alqur'ani tana nufin as-satru, suturce abu, abu na ɓoye sai a rufe shi. Yukaffir ankum sayyi'atikum, ga ayyukan barnan a fili sai Allah ya suturce su, an gane ku. Wa yaghfir lakum, kuma lafazin wato ghafara, wannan madda ta ghainun da fa'un da ra, ita ma duk inda ta zo a cikin larabci ko a cikin alqur'ani, abin da take nufi lulluɓe abu, ɓoye abu. Da haka idan ce ghafara yaghfiru, ma'ana ya rufe ko yana rufewa. Daga nan aka samu al-mighfar da aka ce a cikin hadisi manzon Allah ya shiga Makka a ranar da aka yi fatahu Makka, wa alaihi wa ala ra'sihi al-mighfar. Wato mighfar shine hular kwano ko kace kwalkwali a Hausa tsantsa, ma'ana abin da yake suturce kai, ko da an sare ka da takobi ba za a samu kanka ba, dan saboda kwano ne ko kuma ƙarfe ne. Wato idan an harbe ka da mashi ma duk ba zai maka lahani ba. Kaga dai hular kwano kenan. Kaga al-mighfar, kaga ai mimin kawai aka kara, amma ghainun da fa'un da ra'un din suna nan. Kaga mighfar abin da ke suturce kai. Da haka yukaffir ankum sayyi'atikum, yana lulluɓe kurakuranku, wa yaghfir lakum, ya suturce su, wato kamar taukidi ne, domin al-ghufran din shine dai at-takfir. Ina fata an fahimta. Wannan ya zama at-tawkidul ma'anawi kenan. Tawkidul ma'anawi a larabci shine a ƙarfafa lafazi da wani lafazin mai irin ma'anarsa, amma da at-tawkidul lafzi ne shine sai a kawo lafazin guda biyu, wato a faɗe shi a sake maimaita shi. Kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka wa ja'a rabbuka wal malaku Saffan saffa, kaga wannan tawkidul lafzi kenan, takrarul lafzi marratan ba'da marra. Hayhata hayhata lima tu'adun, kaga lafazin da aka maimaita. Amma at-tawkidul ma'anawi ko shine sai a kawo lafazi, sai a kawo mai irin ma'anarsa dan ya karfafi na gaban, ya karfafi na bayan, na bayan suna tare da na gaban ta fuskar ma'ana. Yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadl azim. Ubangiji ta'ala ma'abucin falala ne. Ina ganin ko ban tsaya ba ya kamata ku ce tsaya haka, saboda duka na sauka ne minti 30 kafin fara tafsirin nan. Saboda haka sai mu dakata a nan gurin.